Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da Farm in Creative. Yau ma kamar kullum na zo muku da hanyar da za ku haɗa omo da kanku a gida domin sana'a ne kuke buƙatar yi ko kuma domin amfanin kanku. Kamar yadda kuke gani, wa'innan su ne chemicals da za mu yi amfani da su, da wa'innan chemicals za mu yi amfani. Idan kuka biyo ni duk za ku ga yanda za ku haɗa wannan omo. Abubuwan da muke buƙata sun haɗa da soda ash, sulfonic acid, STPP, sodium sulfate, caustic soda, ruwa, madarar turare, sai colours. Wa'innan su muke buƙata. Shi dai omo akwai hanyoyi da dama da ake haɗa shi. Idan kuka bi, akwai hanya mai sauƙi, mai wahala da wannan, amma yau insha Allahu na ɗauka hanya mai sauƙi wadda zan koya muku yanda za ku haɗa wannan omo da kanku domin amfanin kanku ko domin sana'a, don ku siyar ku samu riba. Insha Allahu kuka biyo ni za ku ga duk yanda ake yi. Abu na farko, muna buƙatar hand glove domin ba za mu haɗa da hannunmu ba, domin chemicals ne yana da zafi. Idan muka saka direct hannunmu a ciki zai iya ƙona mu a jikin fatar mu ko kuma ya illatar da fatar mu. Ina fatan za ku biyo ni domin ganin yadda za mu haɗa wannan omo namu. Ku yi following ɗina a Facebook page ɗina, Sana'a Nobel Blends, domin samun abubuwa da dama idan na ɗora. Ko ku bi ni akan Facebook, akan YouTube ɗina. Idan kuka bi ni kan YouTube ɗina @FarmInCreative, nan ma za ku gani abubuwa da dama, sana'o'i kala-kala na ɗora domin ku mabuƙata masu buƙatar yi. Kamar yadda kuke gani, wannan shine caustic soda. Ita ce wadda tana nan tana kama da shuga, za ku ganta kamar shuga, ta yi tana colour da shuga. Akwai wadda kala biyu ce, akwai ɗayar, amma wannan ita ce wadda ku ganta kamar shuga, da ita za ku yi amfani. Ɗayar tana nan kamar plastic roba take, ba a amfani da ita a omo. Wannan shine sulfonic acid, shi ma da shi za mu yi amfani. Sai wannan shine jigon da za mu yi amfani da shi, shine soda ash, da shi za mu yi amfani. In babu wannan babu omo, don da shi ne jigo ɗin omon da za mu yi. Wannan kuma ita ce colours, da colours ɗin nan kalolin da bayan mun gama da shi za mu saka. Caustic soda, duka da su za mu yi amfani, wa'innan abubuwan da kuke gani. Sai madarar turare ɗinmu. Ina ba ku shawara, idan kuka tashi saka madarar turare ku samu unique standard one, standard one wanda za a ce duk sanda aka ji ƙanshin omon ku za a san cewa wannan ai na san omon. Kamar misali sauran commercials wanda ake siyarwa a kasuwa, kun ga kowanne yana da ƙanshin shi na ainihi. To kuma in kuka samu naku standard ƙanshi kuka saka, ko da yaushe kuna amfani da shi zai fi muku. Abu na farko da za mu yi, gashi nan, idan muka ɗauki wani mazubi sai mu zuba soda ash ɗinmu a ciki. Idan muka sa soda ash ɗinmu, wanda za mu zo mu haɗa sauran kayan haɗi ɗin a kai. Kamar yadda kuke gani, ga ta nan. Sai ku warware wanda duk ya duddunƙule, sai ku warware shi, ku ciccire, ku faffasa shi don ku samu idan kuka yi mixing abubuwa kowanne zai kama a jiki. Abu na gaba, gashi za mu zuba sodium sulfate, SLS, ana kiranta da SLS, da shi za mu zuba. Bayan mun zuba soda ash ɗinmu, sai mu zuba SLS ɗinmu a ciki. Sannan sulfonic acid mu zuba shi ma, sai mu gwada mu auna daidai kamar yadda muke buƙata. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, wannan shine abin da yake sa omon ya yi kumfa idan an haɗa da shi.
Sai mu haɗa, mu jujjuya gabaki ɗaya, mu yi mixing ɗinsu tare don mu tabbatar ko ina ya samu, ba wanda ya rage bai samu a jiki ba. Yawwa, abu na gaba da za mu zo mu haɗa, da za mu sake zubawa, shine STPP ɗinmu. Shi ma sai mu zuba, ga shi nan yanda adadin da muke buƙata, kar ku cika. Komai kun ga dai yanda ake zuba shi daidai misali. Soda ash ne kaɗai za ku zuba ta da yawa, ita ce domin ita ce jigon yanda kuke buƙata. Ya danganta, idan kuka fara haɗa daidai yanda kuke buƙata, idan kuka tashi kuna buƙatar wanda za ku yi da yawa, sai ku saka quantity da kuke gani. In kuka tashi kuka duba yanda na saka, sai ku yi doubling ɗin naku in kuna son ku yi shi mai yawa. Sai mu ɗauko ruwa, mu zuba ruwa ‘yan kaɗan a ciki, ba da yawa ba, shi ma da shi sai mu yi mixing. Sannan sai mu saka caustic soda ɗinmu, ita ma mu jujjuya. Sai mu ƙara sulfonic acid a ciki don mu ƙara mu tabbatar, domin shi ne yake sa omo ɗin ya yi kumfa. To sai mu sa shi, shi ma dai daidai madaidaici, kada mu cika. Wannan caustic soda ne muka zuba, ga ta nan. Bayan mun saka sulfonic acid, sai mu zuba caustic soda, mu yi mixing again. Wannan sodium ne ana sawa. Idan kuka tambaye su masu siyar da kayan, za su ba ku sodium ɗin da ake sakawa a ciki. So wanda suke Kano, ina ga inda za ku samu kayan da ake yi wannan haɗi ake yi a kasuwar Kurmi, inda ake haɗa kayan car wash. Idan kuka je za su ba ku, idan ma ba su da shi za su yi directing ɗinku a inda ake siyarwa. Sauran other states ɗin kuma ban san inda ake siyarwa ba, amma duk inda kuka san ana yawan sai da kayan da ake yin car wash, a nan za ku je ku nema. Bayan mun gama haɗa wa'incan kayan mu, sai mu zo mu zuba madarar turare. Madarar turaren ku, na gaya muku, ya kasance kun samu standard madarar turaren da za ku riƙa amfani da ita domin a tantance da ƙanshin omon ku. Da zarar an ji shi, duk wanda ya ji shi ya san da wani irin kalar omo ka yi amfani. Naki ne unique one. Kina buƙatar ki je a yi miki sticker mai kyau in kina so ki yi packaging, a yi miki package, I mean ba sticker ba, a miki package mai kyau wanda za ki riƙa zuba omon ki a ciki ki siyar. In ma so kike ki ƙuƙƙulla, ki yi normal kina ƙulla shi, duk dai yanda kika yi kika ga wanda za ki fita so sai ki. So bayan kun yi, za ku shanya shi. Bayan kun gama haɗa komai, sai ku shanya shi. Amma kun ga wannan da ke ba shi da yawa, just kwana ɗaya ne aka yi shanyar, gashi kuma ya bushe kamar yadda kuke gani. Amma idan ya fi haka yawa, wasu suna barin shi ya yi kwana 4 zuwa 5 a shanye, sai a cikin rana, yanda komai zai bushe ya yi dry, ba zai baki matsala ba. Kamar yadda kuke gani, wannan ya riga ya gama bushewa. Ku yi following ɗina a Facebook, Sana'a Nobel Blend. Yanzu abin da za mu zuba, gashi nan, za mu zuba colours ɗinmu ne a kai. Bayan ya gama bushewa, sai ya bushe za ki zuba colours ɗinki. Gashi nan mixing ne, in kika tashi Colours ɗin ba kala ɗaya ba ce ba, kamar yadda kuka ga na nuna za ku gani. To sai ku saka, sai ku yi mixing ɗinsu, ita ma ba da yawa ba, kamar wanda kuka ga na nuna, za ku zuba kamar kwata ɗinta ne, sai ku yi ta mixing yanda zai haɗe a jiki. Za ku ga wani ya yi fari, wani kamar dai yanda kalar sauran waɗanda ake siyarwa a kasuwa yake tashi, haka za ku gani. Ku yi following ɗina a YouTube channel ɗina @FarmInCreative don samun sana'o'i masu kyau, masu sauƙi akan kuɗi ƙalilan ba tare da ko kwabon ku ba. Gashi nan na koya, za ku shiga ne kawai ku yi following, please ku yi subscribe, ku yi follow domin samun sababbin sana'o'i masu kyau waɗanda za su kawo muku kuɗi. Kun zuba colours ɗinku, kun yi mixing komai, kun tabbatar ya bushe kamar yadda kuke gani, gashi nan. So yanzu bari mu yi testing mu gani yanda kumfar tashi zai kasance. Kun gani? Gashi dai mun zuba ɗan kaɗan, amma kun ga ga yanda yake kumfa. So in dai kuka haɗa wannan da kanku, insha Allahu ina ganin kun haɗa omo, ku gwada ku gani, za ku tabbatar da abin da nake gaya muku. Kun samu sana'a.